Ni Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Lukuwa, ba don ya mutu ba. Wato wannan malamin akwai abubuwa da ake koyo a rayuwa tai. Daga cikin abin da ake koyo a rayuwa ce, tsakani da Allah, akwai jarumta wurin ida saƙon manzon Allah. Kuma wallahi duk malami in bai da jarumta, an gama da shi. Kakkumanta wani lokaci akwai sadda Sakkwato ta yi kamar ta kama da wuta. An duk wato duk inda ka ga munahuci ludde na gidauniya ce na Sakkwato. Kuna fahimta? To an buga, an buga, an buga, an ga ba a iya tunkara ce ta hujjoji, dalilai, ba a iya tunkara ta, sai an ka koma an ka yada magama garin mutane awam, an ka ce to ga wani ya bayyana yana zagin Shehu Usmanu, kuma ya ɗau kuɗiyan mutane da cikin gari ya samu su aƙidan nan. Wallahi in mun ka bari abu ya kai inda ya kai, gagara zai yi, mai alhorma ka sa baki, excellency, duk wani makiri ya sa baki. An haka hatta ɗauran aure za a yi cikin birnin Sokoto, sai ka ji ana addu'a: Allah, wanga da Allah yana zagin Shehu Usman, Allah ka gwada mu na baya gare shi, Allah ka yi san mace. Sai haga wani ya noce kai kasa, munafikin Allah na. Wallahi duk mai makircin sun kai makirci ya girgije tsam. Ko da ɗaya rana ka taɓa ganin Malam Musa Ayuba Loko ya razana ya ce to garin gaho ana cikin matsala, an kunno muna wuta? Baka taba gani ba. Missa? Saboda ya dogara da Allah. To wannan abin har yanzu yana nan. Kar ku ɗauka wai abin ya wuce. Wallahi har gobe hajjibi sai dai mu ce mutu bi gaizikum, saboda da'awar ta kai inda ba a gidan kowa akwai Lukuwa, in wurin 'yan sanda na, in wurin sojoji na, in cikin gari na, in gidan basaraken gargajiya na, ko ina. To ita da'awar yanzu ko ina makirci a haƙullo mata. Wannan ina dan baku formula na, ko ina makirci aka kullo mata. Can da su mun kai ta jayayya, sarakunan gargajiya yan sai yan lokaci ba ka gano sarakuna na sai watan Ramadana ya kama. Za ka ji mutum na gogo na haƙƙi na. Mu yanzu da mutum ya ce muna haƙƙin wani na, ba shi shure shi za mu yi ba. Ina mutanen da ake kashewa Zamfara? Ina mutanen da ake kashewa Katsina? Ina mutanen da aka kashewa gabacin Sakkwato? Duk ba su da sarkin musulmi. Babu haƙƙi na sarkin musulmi shi magana akan su, akwai ko babu? Yayi magana? To yanzu sai lokacin Ramadana ya to wani munafiki Allah ya ce ai sun yi khuruji. Mu wala da kayan mun iskanci kashi za mu baka. Sun mun yi huruji, zo ka hishe mu da cikin addinin musulunci. Jama'a, ya kamata cewa mu ji tsoron Allah, addinin kuma wallahi ya kamata ka sani cewa ba wanda yake iya makomi. To haka haka su ma 'yan siyasa, kar ku ɗauka har su waɗanda da kuka ganin an goyi bayan su, har su ba ƙyale da awa sun kai ba, sai dai ba ta tunkaruwa gare su, ba ta tunkaruwa gare su. Don wallahi in ba irin Malam Musa Lukuwa na ba, da yanzu an rufe karatun ga. To ba irin mallamin da aka buga ma waya na ba a ce mallam a kori yaron na, wallahi saboda ya wuce wannan. To kaga wannan sai mu ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa ce albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa ce albarka. Duk wani makiri da kason a dakatar da karatun Malam Murtala wurin Malam Musa Lukuwa, to ya taho in za a wa'azi. Jibi asibin muna da wa'azi. Ranka da in kana son a rufe shi, taho ka hau man bari kai wa'azi. A to baka iya wa'azi kuma kana son a rufe karatu ne, ka isa? Don haka da wani dan bid'a, da wani dan shi'a, da wani makiri, duk abin da suke kullawa sai mu ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Muna roƙon Allah ya ƙara mu rayuwar wannan malami albarka. Allah, wannan da'awa Allah ka ƙara ƙarfafa ta. Wato abin da ya kamata ku sani wai yanzu duk masu cewa za mu roshe masallacin, za mu roshe gidan, za mu yi kaza, ku diba yadda Allah ya kwantashe su, ya maishe su habaru kana. Kana jin ɗuriyar su yanzu? Ita da'awa ana jin ta ko ba a jin ta yanzu? Wallahi ko kana so ko baka so, sai ka ji da'awar Malam Musa Lukuwa har cikin gidanka. Ka ji ɗanka yana ina kai, ya ce wurin Lukuwa. Wannan labari ne ga ni'imar Allah. Abu na ƙarshe da zan yi muna ishara shine wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale dama da hauni. Ba wanda zai magance mana wannan ƙalubalen sai Allah. Mu kan mu gyara ɗabi'o'in mu, mu gyara halayen mu. Amma dai ina tabbata muku, in dai ba gyara an kai ba, ranar da ta faɗi ɗazu ɗai ta riga Bola Tinubu haɗuwa. Don haka masu ƙulle-ƙulle federal government ta sa musu hannu a yi kaza, wallahi kun yi gabanza. Ma'ana an yi sake ɗan zaki ya girma. Ni mamakin nake wanda za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya. Zo ka tallata muna Bola Tinubu. Mu in ka ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai mu ce sai dai in ta Bello Turji. Tsakaninku da Allah, yanzu mutum na zuwa ya ce mutanen Zamfara akwai gwamnati? Mutum na zuwa ya ce mutanen Katsina akwai gwamnati? Mutum na zuwa ya ce mutanen gabacin Sokoto akwai gwamnati? Mutane ake kamawa ana yi musu yankan rago, a zo gidanka a sallama ma, ka fito a ce wance aka son ka basuwa, ka cawo diyarka da kanka, ka azama ƙato ita bisa mashin yayi daji da ita, sai bayan kwana 3 ya dawo ma da ita. Wani ya zo, wai don Allah a ce muna mi, a ce muna Bola Tinubu kuskure na yi, a yi hankuri zai gyara. Ko ni kuka son ku ce muna? Ya kamata ku sani bai kamata mu zama kamar dabbobi ba.
Don dabba ɗaya aka jawo 10 yau, gobe a jawo 20, jibi a jawo 30, a yanka, kuma suna nan haka nan kullum suna cewa a dai addu'a, a yi addu'a, sannan kuma mu tashi mu yi wani abu. Saboda ka'idar da Allah ya ba sa, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil hayli turhibuna bihi aduwallah. Wallahi kowa ya sai hitila kwai. Yanzu dai ta bayyana, dukkanin 'yan siyasa ta bayyana ƙarya ta suka yi mana. Ba abin da suke muna in ba ƙarya ba kullum. Kuma yanzu don Allah ana cikin wannan hali, ku diba yadda tsadar rayuwa. Don shi cikin hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu shugabanni bayana. An same su ko ba a same su ba? Manzo Allah sai ya faɗi siffar su don formula Annabi ka basuwa. Annabi ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya su yi zalunci. Ta bayyana gare mu maƙaryata na ko ba ta bayyana ba? Su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzo Allah ya ce fa man saddaqahum bi kazibihim, wanda ya gaggasta su ga ƙaryarsu, wa anahum ala zulmihim, ya taimake su ga zaluncin su, falaysa minni wa lastu minhu, ni ban tare da shi, shi bai tare da ni. Don Allah baran baran manzon Allah shi baran baran da kai tashin hankali na ko ba tashin hankali ba? Muna roƙon Allah ka gyara muna Najeriya. Yanzu abin da zai baku mamaki, Lakurawa da ba su da uwayen gida suna zaburowa, gwamnatin tarayya ta yi sauri ta murƙushe, an ka ce an kore su. Amma wai su Bello Turji, su Ado Aleru da sauran 'yan ta'adda, an san su, an san gidajen su, an san uwayen su, an san wuraren da aka ganin su. Har yanzu kullun ƙarya aka yi muna. Sannan wasu na nan sun yi tsaiwai dole sai an yi sulhu da su Bello Turji. Muna roƙon Allah shi isan ma mutanen arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah duk wanda adda hannu cikin ta'addanci, Allah in mulki gare Allah ka kare mulki, in sarautar gargajiya gare Allah ka kare sarautar. Allah duk wanda a ɗarme masu ƴan ta'adda gindi, Allah ka san shi, ka san inda yake. Ya Allah muna roƙonka ka haɗa shi faɗa da su. Ya Allah ka dammara muna su. Ya Allah ka ƙarfafa mana zuciyarmu. Ya Allah muna roƙonka wannan hali da mutanen arewacin Najeriya suke ciki, Allah babu mai musu magani sai kai. Ya Allah muna tawassuli da sunayenka da sifofinka, Allah ka kawo muna agaji. Wallahi ya kamata mu tashi cikin dare mu fasa ma Allah kuka. Yanzu dai ta bayyana gazawar 'yan siyasa ta bayyana gare mu. Yanzu ba wani ɗan siyasa da zai tashi shi ma wani muzurai ko shi wani abu. In ka ji yanzu ɗan siyasa na neman ka, jin yayi an fara kamfen a karama ni kana fara kira naka a karama Allah, to mi zan yi ma? In kana son ka kira ni, taho zauna mu yi karatun nan tare da kai da ake yi. Amma babu ruwanka da malaman addini sai lokacin siyasa yayi ka ɗora buga kana ganin ƙoƙari, to don ka akai. Muna roƙon Allah ya ɗarme muna zuciyarmu. Muna roƙon Allah ya ɗarme muna zuciyarmu. Wannan da'awa muna roƙon Allah ya kai ta inda bata kai ba. Abinda akura kore Allah ya ganar da mu mu gyara. Abinda an kai daidai Allah ya sa mu haɗu da mu da ku cikin aljanna. Wato akwai gwagwarmaya, gwagwarmaya tana nan zuwa. Wato abu akwai bama ban mai ban buɗe ba, zan buɗe su. Akwai makirce makirce da ake kullawa dama da hauni. Kuma kun san Murtala Bello bai kwana kwana. In zan buɗewa direct zan yi, amma yana da kyau ya zama ni, yana da kyau mu yi ta addu'a. Wannan makaranta na faɗa muku ana kulla mata makircin da ba ku tsammani. Akwai wani munafukin Allah yana nan yana kai da komo a gwamnatin tarayya, ya shiga nan ya hita nan, ya shiga nan ya hita nan, a ɗaukan musu mataki. In ba a ɗaukan musu mataki ba za su burkuta ƙasar nan. Zo ka ɗaukan muna mataki. Don haka yanzu ni abin da nika ce muku, ku buɗe kunnuwanku, abubuwa suna nan tahi. Yanzu dai Allah ya ƙaddari duk inda ya kamata hannunmu ya kai ya kai. Don haka yanzu kana zuwa wurin jami'an tsaro kana fara suka su, sai a ce kai da wane da wane da wane tare suke da su. Sai ka ga mutum yayi kwatakas kamar ɓarawo hannun mata. Wallahi in kun ka ji irin jami'an tsaron da tare da awar ga hankalinku zai tashi. To amma kun san yaƙi ɗan yaudara na ba za a faɗi ba, ko ina muna da wakilai. Wannan taimakon Allah na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.